Shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Kunya ta ƙara faɗawa hannun hukuma. A makon da ya gabata ne 'yan sanda suka sanar da cewa sun samu nasarar kama Murja Kunya, inda bayan sun tsare ta suka tura ta ga kotu, daga nan kotu ta tura ta zuwa gidan gyaran hali. Sai dai wasu labarai da suka ringa fitowa a asirce kan cewa Murja Kunya tun a ranar Alhamis ta fita daga gidan gyaran hali. Bayan zurfafa bincike, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Ɗantiye ya yi zazzafan rubutu a inda ya sanar da cewa masu so su ɓata wa gwamnatin Abba suna su suke yayata wannan magana. Sannan kuma dama can su ma suna da masaniyar cewa an fitar da Murja Kunya ne daga gidan gyaran hali domin zurfafa bincike akan laifuffukan da ake zarginta da aikata su. Tuntuni dai an kama Murja Kunya ne akan laifin tada zaune tsaye da kuma yin yaɗa hotuna a dandalin sada zumunta TikTok.